Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a guzirin mai azumi. Wannan a gidan TV mai tarin albarka, Africa TV 3, wanda ke kawo mana wannan karatu ko guziri na mai azumi a irin wannan lokaci mai tarin albarka. To a wannan guziri kuwa zai yi magana ne akan biyayya ga iyaye, wanda da yawa daga cikin matasa a yau muna da ƙarancin yi wa iyayenmu biyayya, musamman ma a cikin irin wannan lokuta, lokuta masu tsada, lokaci na azumi. To mu ribaci wato ibadar da za mu yi a cikin wannan, mu sanya shi daga ciki akwai biyayya ga iyaye, saboda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya yi hukunci kada ka bautata wa kowa a doron ƙasa in ba shi kaɗai ba. Sai ce wa bil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu ka kyautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni, imma yablughannaka indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الظل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah maɗaukaki ya ce idan ɗaya daga cikinsu ya manyanta a idanka, ko dukkansu su biyu suka manyanta a gabanka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala taqul lahuma uffin, kada ka ce musu kash ko tur, wala tanharhuma, kada ka tsawata musu idan kana magana da su, wa qul lahuma qawlan karima, in za ka yi musu magana, ka yi musu magana na karamci, na girmamawa tsakaninka da iyayenka. Sai Allah ya ce waqfid lahuma janaha dhilli min rahma, ka shimfiɗa musu fuka-fukanka na ƙanƙan da kanka gaba gare su kuma na tausaya musu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, ka ce ya Allah ka tausaya wa iyayena, ka ji kansu kamar yadda suka tausaya min, suka ji kaina lokacin da nake ƙarami, suka kai ni makarantar islamiyya, suka kai ni makarantar boko, suka yi ta ƙoƙarin sai suna ta faɗi tashi don su ga na zama mutum. Yau kuma gashi Allah ka mai da ni mutum. Ya Allah ka tausaya musu idan sun riga mu gidan gaskiya, ka shigar da su aljanna, wanda kuma suke da rai ya Allah ka bani ikon kyautata musu. To wannan shine damar da ya kamata ka yi wa kanka guzuri a cikin wannan lokaci. Akwai wanda fa yana daga ciki matasa, za ka ga budget yake yi, zai kai wa budurwarsa kaza, zai sai mata indomi, zai sai mata chocolate, zai sai mata madara, zai mata kaza, amma ga iyayensa can a gida bai musu ba. Zai ce eh to iyayena na da kuɗi. In iyayenka na da kuɗi ba za ka nemi albarkansu ba? To kuma idan talakawa ne fa, su suka fi cancanta ka nemi albarkansu, ka kyautata musu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yadkhulul jannata aqun wala namam, duk wanda ke saba wa iyayensa guda biyu ba zai taɓa shiga aljanna ba a karo na farko. To dan uwana mai kallo da sauraro, me zai sa ba za mu yi amfani da wannan dama mu faranta wa iyayen mu rai, mu kyautata musu, musamman a cikin wannan wata mai albarka, mu kawo musu, mu sa su kuka na farin ciki, kada mu sa su kuka na bakin ciki. Ka kyautata wa babanka, ka kyautata wa mahaifiyarka. Babanka shi ya biya maka kuɗin makaranta har ka zama abin da ka zama a yau. Mahaifiyarka ita ce ta dinga hidima da kai tun daga ranar da ka shiga cikinta a matsayin wato ɗigon mani ya zauna a cikinta, ba ta jin daɗin rayuwarta har zuwa ranar da ka fito daga cikinta, ta dinga hidima, faɗi tashi, ta hana kanta bacci, ta hana kaza. Kai lokacin baka da bakin magana, amma in ta kalle ka ita ce za ta ce wa mahaifinka kanka ne ke ciwo in kana kuka, ko ta ce cikinka ne ke ciwo. Duk wannan ƙoƙarin da uwarka ta yi a gare ka, a ce wannan baiwar Allah ba tana buƙatan ka kyautata mata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a cikin ruwayan Imamu Tirmidhi, wani sahabi yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man huwa ahaqqun nas alayya bi suhbati, wa ya fi cancanta in kyautatawa a duniya? Manzon Allah ya ce ummuk, ya ce thumma ummuk, thumma ummuk, ya ce mahaifiyarka, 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 har sau uku. Sai na uku, na huɗu sai manzon Allah ya ce thumma abuka, sannan mahaifinka. Sai ce thumma al-aqrab fal aqrab, sannan yan uwanka na jini, yan uwanka na jini. Ashe ke dan uwa mai sauraro da kallo, mu yi amfani da wannan dama don mu samu yardan Allah, mu kyautata wa iyayenmu don mu samu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.